Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wani lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kwana da yawa an ɗan ji mu shiru, to lafiya lau, ba komai, ba wata matsala. Wato dai yanayin dai ayyuka ne da abubuwa da suka sha gabanmu na ayyukan al'umma. Wallahi ba komai, alhamdulillahi. Don haka kar wasu su ji mun daina ɗora sababbin videos, su ga kamar ko da wata matsala. To ba wani damuwa, domin akwai masu kiran mu ma suna tambaya kwana biyu ba su ga sabon bayani ba, sabon jawabi. To gaskiya muna faɗa musu cewa ayyuka ne suka ɗan yi mana yawa. Babu wata matsala ko tangarɗa da muka samu daga ɓangaren YouTube ko wani abu. Kawai dai matsaloli ne dai suka sha gabanmu da kuma ayyukan da al'umma da suka yi yawa. Shine babban dalili. To kamar yadda muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yanzu ma gani na zo muku da wani jawabi mai muhimmancin gaske. Wato jawabin maganin tazarar haihuwa. Maganin tazarar haihuwa, wato family planning mai sauƙi wanda ba cutarwa a ciki, cikin sauƙi kuma mai inganci, wanda ma'aurata in kuka jarraba shi za ku ga aikinsa yadda ya kamata. Wasu suna son yin tazara ne saboda wato ba sa son tara yaran da yawa. To wannan kuma bai dace ba a shari'a. Dalilin ma da ya sa kamar shekara ɗaya da ta wuce da muka yi muku muka tallata wani magani da muke sayarwa na tazara haihuwa wanda mace za ta ɗaura. In ta ɗaura shi ko jini ma ba ta yi kwata-kwata sai ran da ta kwance shi ita da samun ciki. Mun muku tallan shi, muka ƙi muku jawabin yadda ake haɗa shi saboda wasu dalilai. To saboda haka akwai masu yin tazara kawai saboda ba sa son tara yara. Akwai wanda kuma suna yin tazara ne saboda matsalar wato abin da ake cewa kunika, kunika. Wasu kuma suka ce rarratsa ne ko rarratsa, wato haihuwar yara barkatai. Yaro ana haihuwar shi wani na shan nono an samu cikin wani. Da zarar wannan mai shan nono ɗin ya sha wannan cikin, mai ya sha wannan cikin to zai kamu da cuta. Ƙarshe zai iya kaiwa ma ga rasa ran shi. Zai iya kaiwa ga ya rasa rayuwar shi, ana mutuwa. Domin wannan nonon yana ɗauke da wani abu wanda kamar guba ne, wanda shi in ya sha wannan ciwo ne, cuta ce gare shi. Amma ba kowane lokaci ba ne, ba da zarar an samu cikin ba ne nonon yake zama haka gare shi har sai cikin nan yayi wata 4. Da zarar ciki yayi wata 4 to mai shan nonon nan da yake shan nono to dole fa a yaye shi haka nan, dole a raba shi da wannan nonon. In ba haka ba ya sha wannan nonon ya ci gaba da shan sa zai iya rasa rayuwar shi ko ya ta fama da rashin lafiya. In ta zo da ƙarar kwana zai iya mutuwa, domin ana rasa rayuwa ta dalilin haka sosai. To saboda haka a kiyaye, da zarar an samu ciki kuma ga mai shan nono to a riƙa lissafin cikin nan yana cika wata 4 to an saka mashi rai. Da zarar ya cika wata 4 Allah ya aiko mala'ika ya busa masa rai, Allah ya saka mashi rai kenan. To saboda haka sai a dakatar da shayar da wannan na goye ɗin, sai a dakatar da shayar da shi wannan nono, sai a ci gaba da tallafa mashi da madara da kuma Cerelac da dai sauran abincin jarirai. Yawwa, a ci gaba da bashi. Shi kuma wannan ciki a ci gaba da renonsa. Kun ga akwai wahala. To wasu ta wannan dalilin ne suke yin tazarar haihuwa. Idan an haifi yaro sai a nemi abin da za a ɗan dakatar da samun wani cikin har sai wannan yaron ya yi ƙwari. To wannan ya halatta a musulunci saboda a ceci rayuwar shi wannan mai shan nonon. Sai a ɗan dakatar. Malamai da dama sun yi magana akan wannan, sun ce ya halarta. Yawwa. To wannan wasu suna yi don wannan, kuma su wannan suna da dalili. Amma haka kawai baka son wayar responsibility, ɗawainiyar ta ma yawa, ɗawainiyar yaran ta ma yawa. Haka kawai sai ka dakatar. To wannan shine baya halatta a musulunci. Yawwa. Saboda haka akwai kuma masu yin tazara. Akwai masu yin tazara don rashin lafiya. Wato Ita matar in ta zo haihuwa tana wahala, ƙarshe ma wata sai an feɗe ta, sai an feɗe ta, ba ta iya haihuwa da kanta, tana cin azaba. Irin wannan tana kaiwa ma ga a rasa rai. In ka ji an kai ga fiɗa, wata Allah ya taimaka ta tashi, wata za ta iya rasa ranta, kaga jaririn ya tsira, wata daga ita har jaririn, saboda wahalar da ta sha kafin har a samu a kai ga yin aikin ko kuma ta samu ta haihu da kanta. Wahalar da yaron zai sha kafin ya fito, ta dalilin haka zai iya rasa rayuwar shi, ko a yi ba uwar ba ɗan duka a yi mutuwar kasko, mutuwar kasko. To saboda haka ta dalilin haka wasu ya su riƙa ba da tazarar na tsawon shekaru, wasu ma dakatar da haihuwar suke baki ɗaya. Wannan ma malamai sun yi maganganu a kai, sun ce ya halatta a dakatar mata ma da haihuwar baki ɗaya in dai har tana wahalar da za ta iya kaiwa ma ta iya rasa rayuwarta ta dalilin irin wannan wahalar. Mata da dama suna iya rasa rayuwarsu, to ita ma gudun kar ta rasa rayuwar tata ta dalilin haihuwa. Sai aka malamai suka yi rangwame a wannan ɓangare, aka ce addini sauƙi ne da shi, ya halatta gare ta ta dakatar ma da haihuwar baki ɗaya. To wayannan su ne dai ko na ce kaɗan daga cikin dalilai, wasu manya kai daga cikin dalilan da ake iya dakatar da haihuwa, tazara haihuwa. To bari a gurguje dai mu ba ku wannan magani wanda za ku yi tazara da shi insha Allahu, kyauta fi sabilillahi. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kafin ne muku wannan bayanin wannan magani, idan zuwan ku na farko ne wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna mana subscribe, haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayanai na kowane magani da zarar mun sa a YouTube, YouTube za su sanar da ku ba tare da ɓata lokaci ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo, kuma kamar yadda kuka same shi kuka amfana, da Allah ku yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. In ba a sawa kai ma ba za ka gani ba, da ba mu sa ba ba za ka gani ba har ka ɗauka ka yi amfani da shi. To yadda muka taimaka muka sa fi sabilillahi saboda darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muka ba ku shi fi sabilillahi, to kuma domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ɗin sai ku yi sharing domin wasu su ma su gani, wato su ɗauka su yi amfani da shi ko sa samu biyan buƙata. Ta wannan kenan. Wato abun da za a nema domin haɗa wannan magani shine, wato za a je Islamic chemist, shagon sai da magunguna na musulunci. Aka je Islamic medicine sai a tambaya wato castor oil, castor oil ko ka ce man gelo, man gelo ko castor oil, wayan duk abu ɗaya ne. Yawwa, in ka ce castor oil ko man gelo duka ɗaya ne, duka shi ne, ƙwaya ɗaya ne tak. Yawwa, in ka samo shi kwalba guda to an gama, magani ya haɗu shi kaɗai ne, ba wani abu da za a sa. Wato matarka sai auduga da za ka nema, auduga ba, ana neman auduga, auduga wadda wasu suke ce mata kaɗa, kaɗa, wacce a larabci ake kiranta da ƙudunu, ƙudunu, ko wasu ana a wani larabcin ana kiranta da ƙamha. To za ka samo ita wannan auduga ɗin mai laushi ko kaɗa, wato sai a wato ita matar da za ta yi wannan tazara ɗin, ita ce za ta dangwalo wannan castor oil ɗin ko man gelo, ta dangwalo shi da wannan auduga, sai ta sa a cikin gabanta kafin saduwa da minti 30. Kafin a sadu da tsawon minti 30, yawwa, sai ta saka wannan auduga da ta dangwalo man gelo wato a cikin gabanta, ta matse shi ta bar shi na tsawon minti 30. Ba minti 30 sai ta cire. To kar kuma a bar shi ya daɗe da cirewa. A lokacin da aka cire sai mai gidanta ya taho mata, shi kuma kafin su kai ga saduwa sai ya dangwalo shi kuma ya shafe gabansa, wato ma'ana azzakarinsa baki ɗaya, ya shafe shi, ya shafe shi da wannan man gelo ɗin shi ma, shikenan ya su yi saduwar aure a wannan lokacin. To lalle baya da izinin Allah in suka yi wannan da ita da shi baki ɗaya, to babu yadda za a yi ta samu ciki cikin yardar Allah. Ciki ba zai shiga ba, ciki ba zai samu ba a wannan yanayi. In dai kullum za su yi wannan kafin su sadu, to wannan Magani ne na tazarar haihuwa, ba za a samu ciki ba duk ran da aka yi shi insha Allahu. Kuma bayan haka zai mata maganin infection, wato ma'ana sanyi, zai mata maganin sanyi na farji. Maganin infection ne mai inganci mai kyau. In kina fama da wannan matsala ma ki riƙa amfani da shi, za ki rabu da wannan matsala insha Allahu. Ana shafa shi. Yawwa, wannan kenan, mun ba ku shi fi sabilillahi. Domin neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓa ta a lambar waya 08036472402. Kada ku mance da subscribe, ku danna mana subscribe kuma ku yi like, ku yi share domin wasu su amfana. Ku danna ƙararrawar sanarwa, ƙararrawar sanarwa kenan ba, domin samun dukkanin wani bayani idan mun yi a YouTube za su sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.